Ba da ƙiƙiya. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mijina na kaina. Ba ni katin 3,000 mijina.
Halima, na gaya miki dan Allah dan Annabi ni ki daina ɗauki, daina kira da sunan wannan mijin naki.
Ko tunda ni ba aure muke yi da ke ba. Dan me zaki kira da wannan suna? Saboda akwai wadda nake so, akwai wadda zan aura, wadda hankali na ya kwanta da ita.
To ita wacce kake son ka aura ɗin yau sauran kirtsin kaɗe ta kuma mu je zuwa, ai sannu sannu ba ta hana zuwa.
Halima, ki rabu da Hafsat. Ki fita daga sha'aninta. Ni ma ki fita daga sha'anina. Ki bar mu mu ci gaba da rayuwa irin tamu ta talakawa dan Allah dan Annabi.
To aka daina kiran kanka talaka tunda har kana da ni. Me yasa zaka dinga kiran kanka matsiyaci?
To ani ban kira kaina matsiyaci ba. Sannan ni mai rufin asiri ne.
To ai shi talaka da matsiyaci duk sunan ɗaya ne. Ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Ga wannan. Da ke dai ba sai an ƙirga ba. A ɗan ƙara kayan lemuka da ɗan ruwa da ɗan sauransu dai.
Ke, mana. Bari ki jin gaya miki. Ni bana nema, bana buƙatar komai daga gare ki. A wajen Allah madaukakin sarki nake nema. Wannan kuɗin ba abin da za su dina namun ki je ki ɗauka, ke kanki ai kina buƙata.
Shi dama ɗan matsiyaci ko ka sa shi cikin garwan mai haka zai fito zikau ɗinsa ba zai naɗi komai ba. To!
Na je a je haka a sauka lafiya sai an jima. Mara mutunci kawai wadda ba ta ganin darajar mutuncin ta, da mutuncin mutane. Assalamu alaikum. Ayyo Allah, Hafsat. Ko ya jikin mama?
Alhamdulillah.
Dama na zo ne in baki haƙuri akan abin da Halima ta yi miki. Wanda gaskiya na san ba ta dace ba kuma ya dace a ce na baki haƙuri.
Halima. Ya sa ka zo min da magana Halima. Ba na so. Kuma kar ka kuma zuwa min da magananta.
Ki haƙuri. Duk da na san cewa ba kya so a miki magana ta, amma ya zama dole in baki haƙuri. Saboda a dalilin na ta yi miki wannan wulaƙancin. Bari in shiga cikin duba mama.
Hausawa sun yi gaskiya a karin maganarsu da suke cewa tsintar mage ba ta mage. Yanzu har kin kai ki ɗaga yatsa ki nuna mun? Wace ce ki? Me aka yi aka yi ki? Kin manta asalinki? Kin manta wace ce ke? Su waye gatanki? To bari in gaya miki. Idan biki mai da hankalinki ba, daga yau za ki fara ƙirga ranar barin gidan nan. Daga yau na gaya miki.
Ya Allah, ya Ubangijin sama da ƙasa, ya Ubangijin wuta da aljanna, ya Ubangijin Annabi Adamu da Hawwa'u, ya Ubangijin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ni Alhaji Mansur na kasance mai kuskure, na kasance mai laifi a rayuwata ya Allah. Ya Allah, gani na tsuguna a gare ka ya Allah, ina neman tuba a gare ka ya Allah, ka yafe mini. Ya Allah, wanda ne wa laifi, ya Allah, ina neman ta. Idan ban ganta ba misali ta koma gare ka ya Allah, Allah ka haɗa mu da ita a darar salam ya Allah. Baiwar Allah, baiwar Allah, lafiya kike zaune a nan ke kaɗai a cikin wannan tsohon dare? Amma bai kyautu a ce ya mace kamar ki ki zo ki zauna a nan. Duniya ba tsaro, mutane babu su da kirki. Idan akwai damuwa ne kin ga ki tashi mu bar nan, in ya so kuma me in muka shiga cikin gari sai ki aiwatar da shi ko? Baiwar Allah, in dai babu damuwa ina ganin kamar ba damuwa. To bismillah, zo ki shiga mota.
Kai, ni ba Allah ne zai wa shigar sauri. Wallahi ina nan, wallahi sai ya dawo da ita, ba zan bar wurin da ba, ina nan. Wa, wa. Wannan ba Allah ne zai wa shigar sauri. Wallahi ba zan bar wurin da ba sai ya dawo da ita, ina nan. Wallahi ina nan.
Halimatu Sadiya,
Na.
abin da nake so in faɗa miki a yanzu shine, kai, talauci fa bai ba fa.
Alhaji, sunansa ma bai ba. Kai dai Allah ya raba mu da talauci.
Amin. Halima, zan so in ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarki. Amma kafin nan, Ni bari in gaya miki nawa tarihin rayuwar. Da farko dai sunana Alhaji Mansur. Ba ni da kowa a rayuwata da ke ganin daga ni sai dukiyata. Sa'an nan kuma a rayuwata ban yarda da kowa ba daga ni kaina sai mai gadina. Kuma ina mai tabbatar miki duk ran da na kama mai gadina da laifi a gidan nan daidai da ƙwayar zarra, zan kore shi a ranar karnuka za su maye gurbinsa. Wannan shine kaɗan daga cikin halayena da kuma tarihina.
To ai Alhaji, bambanci na da kai kaɗan ne. Inda muka bambanta, kai mai kuɗi ne, ni kuma talaka ce. Ka ji ɗan takaitaccen tarihi na.
To amma ranar da na tsunto ki, daga ina kika fito kuma ina zaki?
Ai lokacin nan da ka ganni Alhaji, gidan da nake masa aiki suka koro ni. Sakamakon matar gidan tana zargina wai mijinta na nema na.
To abin tambaya a nan, shin kuna nema da mijin ko kuwa? Okay, na gane. To aiki da kike musu a gidan, nawa suke biyan ki haƙƙinki?
Ai Alhaji, 3,000 suke biya na a wata. Kullum kuma sukan bani 200 na kashewa.
To shi kenan. Daga yanzu za ki ci gaba da zama a gidan nan ƙarƙashin kulawata. Kuma na miki alƙawarin kullum kwanan duniya zan baki ₦2,000. Sannan idan wata ya ƙare, ma'ana kwana 30 ta cika, zan baki kyautar ₦100,000 don ki biya buƙatunki.
100?
Ƙwarai 100,000, amma fa da sharaɗi.
Me ya sharaɗa?
Sai idan na ga kulawarki ta yi yawa a kaina.
A'a. Ai ba matsala. Kai kanka da gajiya, ai ka ga alamu.
Ci abinci. Allah ya raba mu da talauci.
Amin ya rabbi.
Um, Halima,
Na'am, Alhaji.
wai kin san wani abu ne da yake faranta min rai game da ke kuwa?
Sai ka faɗa Alhaji.
Wato zuwanki gidan nan ba ƙaramin kwanciyar hankali na samu ba. Sannan uwa uba, gashi kin iya kwalliya, ga hawa sutura ta yi macin da jikinki, sannan kuma ga ƙanshin turare daga nan ma tasowa yake duka na.
A'a. Kai na gode wa Allah da Allah ya haɗa ni da kai. Da ban haɗu da kai ba da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Yanzu jina nake kaman a aljannar duniya. Ka san wani abu ma? Talauci bai ba Alhaji.
To ai sunan shi ma bai yi ba.
Mu tara ne gidansu babbanmu, caninmu biyu, mun neme su sun ɓashe. Allah mai do surga, ya Allah mai do su.
Kai kallon mu.
Alhaji to.
An kai tsaya ba zo in yi magana da kai to.
Alhaji.
Kallon mu.
Na'am Alhaji.
Ina son zan daɗa jaddada maka abin da na saba jaddada maka.
To. To Alhaji.
Zan kuma ja kunnenka ka saurare ni da kyau ka fahimce ni.
To.
Kaga cikin gidan nan?
Eh.
Yanzu haka akwai mutum a ciki.
Yanzu haka. To boɗɗum.
Amma abin da nake so da kai shine ka sa ido ka gane min me yake yi.
Eh. To boɗɗum.
Ka sa kunne ka jiye min me yake yi.
Boɗɗum.
Idan na zo sai ka min bayani.
Boɗɗum.
Kar fa a samu matsala da kai.
A haba Alhaji. Haba Alhaji. A cikin wannan zancen da ya da kai naka. In sha Allahu daga ɓangare na dai ba za ka samu kuskure ba. To Alhaji, in banda abinka ma, mutumin da ya rayu da caniya shekara 20 bai bata mata rai ba, hai mutum dan wanci.
Ka tafi da Allah.
Yayi.
Buɗe min ƙofa.
To Alhaji, an gama.
Hey, Halimatu Sa'adiya.
San da zuwa.
Kai,
Ya ofis.
Allah mai iko. Talauci bai yi ba.
Alhaji, sunansa ma bai ba. Allah ya raba mu da talauci.
Amin, Allah ya mana tsari da shi.
Amin. Ya yi nan mun yi nan.
Wai da Allah in tambaye ki mana. Wai a daren nan me kika shirya mun ne na jin daɗi? Don wallahi a gajiye na zo.
Ai Alhaji, yau tanadi ne maka na musamman.
Eh. To.
Saboda yadda kake faranta min a gidan nan, dole ne ma duk hanyar da zan bi in daɗaɗa maka sai na bi ta.
Eh.
Kuma albishir ɗinka.
Goro.
Ai yau ba za a ci abinci a danin tebur ba.
Sai a ina?
A bedroom ɗinka za mu ci abinci yau.
Allah, na zo mu je mu je. Za mu tafi. Eh, Kallamu.
Alhaji.
Ina ka shiga ne?
Barka da tashi. An tashi lafiya?
Lafiya kalau Kallamu.
To madalla.
Ai Kallamu, yadda ka gannin nan.
Eh.
Na kwana lafiya.
Alhamdulillah.
Na kuma tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Kuma jina nake cikin ƙoshin lafiya.
Kai waddo.
Sai ji nake kamar in ɗaga ka sama in buga ka da ƙasa, Kallamu.
A'a, to Allah Alhaji ka yi haƙuri. Ai daga ganin alamun ka yadda ka tashi ɗin nan lafiya.
Eh.
Wallahi za ka iya, amma don Allah ka yi haƙuri. Alhaji.
Kallamu.
Na'am.
Ina son ka ci gaba da kulawa da aikinka don kana ƙoƙari.
Insha Allah.
Kuma mu ma za mu kyautata maka.
Mun gode Alhaji.
Kallamu.
Na'am.
Yaushe ne ma ya kamata a baka salarinka?
Ye ko to. Banda wannan Litinin din.
Eh.
Ta sama mai zuwa.
Kana nufin Litinin biyu masu zuwa?
Yawwa.
Kai dubbar wannan.
To.
Ai yanzu zan shiga in yi wanka, in karya.
Eh. Na'am.
Idan na fito zan je kasuwa, kana buɗe min ƙofa.
Eh.
Ni ko zan baka salarinka har da kyautata.
Allahu akbar.
Eh.
Na gode Alhaji. Allahu akbar Alhaji.
Sai na fito.
Kai. Allahu akbar. Kai dama. Kai. Allah kenan. Ba ruwanci Allah. Sai ya yi mutum arziki, ya ba shi kuɗi, ya ba shi mota, ga gida tangame mai, ga lafiya ƙoshashe mutum, amma sai abun tsiya. Bai san hanyar da zai bi, ya bi arzikinsa ya amfane shi duniya da lahira ba. Mun kwana muna zikiri ci.
To Alhaji, kaga yadda abun ya kasance.
Sabitu, wannan lissafi da ka buga a yanzu, ka buga shi sau biyar ko shida ina tsaye a nan.
Na'am. Ƙwarai Alhaji.
Kuma duk lissafin da kake bugawa yana bayarwa daidai, amma kuma kuɗin ba daidai ba ne. An samu shortage na ɗakuna uku.
Ƙwarai Alhaji.
Sabitu, wannan rayuwar ba ci gaba ba ce. Wai da Allah tambaye ka, na gina hotel ɗin nan don amfanin kaina ne ko kuma don al'umma?
A Alhaji, dan taimakon kanka ne da kuma al'umma.
A'a, na gina don kaina da kaina ne. Na gina ne don in samu kuɗi, ba wai don wata al'umma ba. Al'umma su biya ni kuɗi kawai su zo su karɓi ɗaki na minti kaɗan. Wai wannan ƙaran janareton da nake ji, ruwa ake sawa komai?
Mai ne Alhaji.
Bari in gaya ma magana ta gaskiya. Wancan wata da ya mutu, na kama ka da laifi makamancin wannan. Yanzu gashi wata ya ɗauko ƙarewa, mun zo muna lissafi da kai. Na sake kama ka da laifi. Wallahi kar ka bari in sake kama ka da laifi. Dan zan kore ka.
To shikenan Alhaji, insha Allah ba komai. Allah ya.
Ba ni ɗaki ɗayan je in kwanta in huta.
To huta lafiya ranka.
Inna lillahi. Me ke faruwa haka kake ihu haka? Lafiya?
Halima, zauna, zauna mai wata magana. Halima, na aikata kuskure mai yawa a rayuwata.
Kuma har yanzu muna kan aikata kuskure tare da ke. Kuma ina son sanar da ke cewa idan ba mu tuba ba, ba za mu taɓa ganin mai kyau a rayuwarmu ta duniya da lahira ba. Saboda haka daga yau kuma daga yanzu na yanke wa kaina hukuncin ba zan sake aikata abin da Allah zai fushi da ni ba. Kuma daga ƙarshe ina mai baki shawara, ke ma ki tuba ki ba Allah.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Za ka aure ni kenan.
Halima, babu zancen aure tsakanina da ke, amma alkawari guda ɗaya zan miki tak. Ki fita ki je ki nemo duk wanda kike so kuma za ki aura. Na miki alkawarin zan zame miki gata tunda na fahimci baki da kowa. Amma Halima, abin da nake so ki sani shine maganar aikata sabon Allah tsakanina da ke daga yau ta kau, babu ita.
Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Da a tunanina aure na za ka yi.
Halima, ya kamata ni da ke mu gode wa Allah mun gane kuskuren mu kuma za mu tuba tun muna da sauran ƙuruciya a rayuwarmu ba mu tsufa ba. Kuma ina son ki sani cewa duk irin hidimar da nake miki a gidan nan, na miki alkawarin ba zan gajiya ba kuma ba zan fasa ba. Maganar sutura, maganar abinci, mota da kike hawa da kuɗi da nake baki, wallahi ba zan fasa ba. Zan kuma ci gaba da miki waɗannan hidimomin. Kuma na yi alkawarin mallaka miki waɗannan abubuwa da kike morarsu a yanzu a ranar da kika kawo miji aka ɗaura muku aure.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da.
Bayan Allah, barkanku da yamma.
Yawwa, barka dai.
Sunana Alhaji Mansur. Na san ba ku sanni ba.
Ok. Gaskiya ne.
Kuma idan ban yi kuskure ba ina ga kai ne Muhammad Salim ko?
Gaskiya ne, baka kuskure ba, sunana Salim. Ina fatan dai lafiya.
Don Allah idan ba za ka damu ba, zan so mu ɗan yi magana da kai ta minti 3 kacal don Allah.
To ba damuwa, Allah ya sa dai da alkhairi ka zo.
A alkhairi insha Allah, insha Allah.
Hafsat, ba ni minti 2.
Magana nake so ni da kai ta fahimta abu akan alaƙar ku da wancan.
Tashi, yau ciwon ki ya zo ƙarshe, talaucin mu ya yanke, wadatar arzikin mu yau ya bayyana, Umma.
Hafsa, me kuma muka samu?
Umma.
Hafsa. Hafsa.
Umma, yau na ga mahaifinmu, na ga mahaifina, Umma, na gan shi yana cikin wadatar arziki, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma bisa ga dukkan alamu bayanai sun tabbatar min da cewa mahaifina ne. Ki kalla, Umma, ki tashi ki kalle shi, babanmu ne, babana, kin gan shi, Umma? Wayo, wayo daɗi, Umma, shi ne.